Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda hotel ɗin da Khalifa ya kama musu, shi ma kansa tun daga ginin shi da tsarinsa ka san na musamman ne. Bata sake tabbatarwa ba sai da suka shiga ɗakin, duk kayansu yana ciki a shirye. Shi ya mai da ƙofa ya sanya mukulli ya rufe. Haka kawai ta ji jikinta ya yi sanyi, ta ɗaga kai ta dubi Khalifan da ke kallonta yana murmushi. Ɗakin ya yi miki ko mu sauya waje? Murmushi ta yi mai sanyi sannan ta ce, sosai yaya Khalifa. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Wayyo Allah, ya faɗa yana ajiye kayan siyayyar hannun shi don bai barta ta ɗauki komai ba, kamar yadda bai bar wani ya ɗaukan musu ba. Wanka da alwala, wa zai fara? Ni ko ke? Idanu ta ɗan fiddo. Yaya Khalifa, ni kam haka zan kwanta, bana jin yin wanka. No, dole ki yi. So kike ki zama ƙazama? Ya faɗa yana kaɗa kanshi. Haka kawai take jin fargaba saboda kallon da Khalifa yake mata. Sai take ganin kamar ba wanda ya saba yi mata ba. Sai ta noke kafaɗa. To ka fara yi sannan ni. Hannun shi ya ware. Well, hakan ya yi. Jallabiyar jikinsa ya soma zamewa. Sai ta ɗan rumtse idanu kamar yadda ta saba. Yana kallonta. Sai dai wannan karar dariya ta bashi. Ya ƙunshe a barsa yana kaɗa kai ya shige toilet ɗin. Kamar yadda ya saba, aƙalla yana ɗaukar minti 30 sannan ya fito. Ta yi huf ta shige ban ɗakin, ganinsa ɗaure da ɗan guntun tawul yau, saɓanin da da yakan sanya rigar tawul. Sanda take ƙoƙarin rufe ƙofar, ya sanya hannu ya tokare ƙofar, ya rufa mata baya. Ya Khalifa, don Allah, sai ta gasa ƙarasawa ganin ya cimma mata, ya kai ta bango, ya mata rumfa gaba ɗaya. Tsoron shi da kwarjininsa wanda bata taɓa ji ba, yau ya kama ta. So yake lallai ta kalle shi, amma ta ƙi. Numfashinsu ya dinga cakuɗuwa da juna. Murya can ƙasa ya ce da ita, wannan saurin da kike kika faɗa toilet duk na meye? To sai kin nuna min abin da kike tsoro. Kamar za ta sanya masa kuka take masa magiya. Babu komai, don Allah ka yi haƙuri. Ni dai babu komai. Wani murmushi ya saki wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ya janye baya yana cije lips ɗinsa. Sai ya nufi famfo ya sake ɗaura alwala, sannan ya juya ya dube ta. Har yanzu tana tsaye inda ya ritsa ta. Ki yi sauri ki fito, na baki minti 10, idan ba haka ba zan shigo na ɗauko ki. Ko baki gama ba. Murmushi ta yi a kunyace, juyawa ya fice, sannan ya ja mata ƙofar toilet ɗin. Sanda ta fito, tuni yana saman abin sallah, sanye da jallabiya, faraƙar, har ɗaukar ido take. Kansa sanye da hula, tashi kafiya naci baƙa, ɗakin ya bule da wani irin sassanyen ƙamshi, wani kyau ta ga yayi mata sosai, don kar ta shagala da kallonsa sai ta kau da kanta. Riga ta gani ajiye ta bacci da kuma after dress mai kauri gefenta. Girgiza kai ta yi sanda ta ga yadda rigar take, amma da ta tuna za ta ɗora after ɗin sai ta ɗauka ta koma ban ɗakin ta shirya a can. Ta mulke jikinta da wani turare da ya ajiye mata, wanda ƙamshinsa da daɗinsa ya dinga sanya ta kasala. Bin ta yi da kallo sanda ta fito daga ban ɗakin, sai ya yi mata nuni da gefensa. Matsawa ta yi ta saita sahu yadda ya dace, ya tada kabbarar harama cikin mamakin sallar meye ita ma ta tayar. Raka'a biyu suka yi, suka yi sallama. Ya ja doguwar addu'a sosai wanda ke tattare da roƙon dukkanin alkhairi, sannan ya shafa. Juyowa ya zauna yana fuskantar ta, gami da tankwashe ƙafa. Janye hannuwanta ta yi daga nashi, tana jin zuciyarta na bugawa, wata fargaba na shigarta. Sunanta ya kira wanda ya sanya ta ɗaga kai ta dube shi. A nutse yake mata tambayoyi game da abin da ya shafi addininta, sallah, tsarki da wanka. Kaɗa kai kawai yake yi yana gamsuwa da bayaninta.
Kai ka rantse wata malama ce. Sai da ta kammala sannan ya ɗora hannun shi ya karanta addu'an nan da Annabi ya umarce mu ga duk wanda Allah ya hore wa wani sabon abu ko mata ko abin hawa. Har ya gama tana sauraron shi. Hannunsa ya sanya ya janyo ledar da ke gefensa wanda suka siyo kayan ciye-ciye a ciki. Ya fidda komai ya ajiye a gabansu. Ita dai nata ido jiki a saɓule don ta shinshino wani abu. Da kanshi ya dinga ciyar da ita duk da ta so ta turje da farko. Ya yi kicin kicin ya nuna ya yi fushi. Cikin hikima ya dinga janta da hira wanda ya sanya ta ta sake sai gata tana ƙirƙirar dariya. Bayan sun gama ita ta gyara wajen kafin ta kammala ya haye gado a nishi. Malama, a cire hijabin nan da afta ɗin mana haka. Ban faga kwalliyar ba. Sai ta ɗan diririce kaɗan saboda tuna yanayin rigar da ke ƙasa. Giransa ya ɗage mata yas, ko so kike na yi asarar kuɗina? Ya faɗa yana zuba mata idanu. Haka ta dinga fidda kayan, kunya na saukar mata, sai da ya rage saura rigar baccin kawai. Zuwa sannan numfashinsa ya soma masa nauyi. Tunda Allah ya halicce shi bai taɓa ganin sura irin haka ba. Ashe Aishan ta zarta dukkan yadda yake tunani. Hannun shi ya miƙa mata yana daga zaune saman gadon. Bayan shi jingine da fuskar gadon, ƙafafuwan shi miƙe. Kai, zo mu ga wani abu ya maƙale miki a gashi, me haka kamar ƙadangare? Gaba ɗaya basirarta ta tafi, dama a tsorace take haka kawai. Sai ta kwasa ta yi wajen shi babu shiri, bata san cewa wayo ya yi mata ba. Sai da ta ji ta shigo hannun shi, saƙonni yake aika mata masu wuyar bijirewa, masu nauyi a ƙwaƙwalwa, masu rikita lissafi. Sai da ya warware mata dukkan wani lissafinta, sannan ya raɗa mata, zan so darenmu na farko ya zama cikin wannan gari mai albarka, kamar yadda na jima ina burin haka a rayuwata, a duk sanda Allah ya bani mata aure, saboda kwaɗayin albarkar da ke cikin garin. Kin bani damar cika wannan buri nawa, Aish. Kai ta gyaɗa mishi tana rufe idanuwanta, tana son ta yaƙi tsoro da fargaba da ke taso mata. Na gode, na gode, ya dinga maimaita mata yana cusa kanshi tsakanin wuyanta da sumar kanta da ta sauko ta yi musu rumfa duka su biyun. Cikin wannan sassanyen dare Khalifa da Aisha suka zama abu guda. Khalifa ya samu Aisha fiye da yadda yake tsammani. Duk da cewa shi ɗan farin shiga ne, ya bi ta a sannu yadda ya kamata, sai dai hakan bai hana ta jin jiki ba. Tunda ita ma ɗin baƙuwa ce a fannin, sai dai yanayin yadda ya ririta ta ya taƙaita mata wahala ƙwarai da bata san yadda za ta kaya mata ba. Hakan gaba ɗayansu bai hana su tashi sallar asuba ba, tare suka yi jam'i, ya waiwayo yana kallon ta, sanda suka idar cikin tausayawa da wata iriyar ƙauna, sai dai ta ƙi yadda su haɗa idanu, wata kunyarsa mara asali take ji, murmushi ya saka a sirrance don ya san kunyar me take. Khalifa, zan mutu. Ashe dama ba ka so na, ya faɗa a hankali. Sarai ta ji shi kuma ta san ita yake tsokana, sai ta yi banza da shi, sai dai bakinta da ta ɗan zumburo. Ina son ki mana mai Ayush, Allah sai yanzu ma nake sake jin wani sabon shauƙi game da ke. Ayush, zan iya mutuwa saboda ke. Salon yadda ya yi magana cike da tsokana da shagwaba ya sanya ta sakin dariyar dole. Shi ma taya ta yi kafin daga bisani ya yi nasarar sanya ta cikin jikin shi yana shafar gashin kanta. Addu'a ya dinga jero mata da godiya da fatan alkhairi tana amsawa. Can ƙasan kanta na saman ƙirjin shi. A haka har bacci ya awon gaba da ita. Shimfiɗe ta yi a wajen yana gyara mata kwanciya, idanuwan shi a kanta. Ya jima a haka yana kallon ta kafin ya miƙe yana shawagi kaɗan-kaɗan a ɗakin kamar mai gadinta. Zuciyarsa fes ƙal. Wani farin ciki na musamman na ratsa shi. Ashe da can ba rayuwa yake ba, gashi nan ne dai kawai. Ya gode wa Allah da tsawon shekaru ya kare shi, ya kuma kare Aishar shi. Duk irin gwagwarmayar rayuwa da suka fuskanta, hakan bai sanya sun faɗa gonar da ba tasu ba. Bai tashe ta ba sai da ya ga lokacin azahar ya yi. Tana zaune inda ta yi sallar yana aikin kallon ta ya ce, ko za ki shirya na kai ki wajen Ummi? Kai ta girgiza alamar a'a, don tana ganin kamar idan ta je Ummin za ta gane wani abu da ya faru. Da la'asar ta sake wanka da ruwan ɗumi da ruwa mai zafi don ta ji daɗin jikinta. Ta ji ɗin kuwa har ta ɗan samu ta yi mishi kwalliya. Tana ɗaura ɗan kwalin kanta ta ji hannun shi a wuyanta. Sarƙar gold ɗin da suka siyo ce wadda duk ciki ta fi kowacce kyau da tsada. Bata ce komai ba, ita dai tana tsaye tana kallon shi. Ya sanya mata Ɗan kunnen, sannan ya kama hannayenta ya zura mata awarwarayen bayan ya ɗan ja yana kallon ta. Kamar yadda na zata, kin haska su sosai. Ido ta zare tana ɗaga gira alamun neman ƙarin bayani. Eh, kin haska su, don kin fi ƙarfin su haska ki Aisha. Ba su da wannan kayan sai dai ke ki haska. Ba su da wannan kyan sai dai ke ki haska su. Tilas ya sanya ta dariya. Idan yana yabonta wani lokacin yakan sanya ta dole ta ji kanta ya kumbura, ta ji duk duniya babu macen da ta yi sa'ar miji kamar ta. Wannan shine ɗan ƙaramin tukuicin da zan baki kan farin cikin da kika sanya ni daren jiya. Ya raɗa mata wanda kunya ta sanya ta saka tafin hannuwanta ta rufe fuskarta kamar yadda ya saba ya hana ta godiya. Ya ce amma wannan karan ta adana godiyarta sai haɗuwa ta biyu. Murmushi ta saki kawai, Khalifa na sa ta jin kunya, shi kuwa babu ruwan shi. Haka suka yi zaman su yana jinyar abashi yana lelanta. Yana lelaya ta. Sai da suka yi kwana 2 cur sannan suka fita. Zuwa sannan ta samu sauƙi, ba ta jin komai a jikinta, don ya bata tazara bai sake neman komai daga gare ta ba. Ranar tare da Ummi suka wuni a masallaci don suna saka ran a satin za su bar Saudiya. Cikin satin kuwa Khalifa ya dinga ɗaukar ta zuwa suna zuwa siyayya, har gajiya ta yi da siyayya, ya dinga sanya ta tana ɗibar kaya kamar banza, bata san cewa ba Najeriya za ta wuce ba. Sai ana yi gobe za su tafi, ya shaida mata su ma za su ga Ruƙayya ne. Langwaɓe masa ta tana kallon sa, na yi missing ɗin Anni please ya Khalifa. Na sani man, na sani, ni ma haka, amma ina so mu je mata ne da babbar tsaraba. Sam bata gane me yake nufi ba, sai ta ce akwai tsaraba da na siya mata, kuma abin da ta fi so shi na siya mata, na san za ta ji daɗin ta. Bakinsa ya taɓe yana kaɗa kai. Duk tsarabar da zaki kai mata bata kai wadda wannan ba, so nake ki samar mata jika. Ai bai ƙarasa ba, ta saki ihu ta rufe fuskarta yayin da ya bi ta ya danne ta, yana ƙoƙarin sai ta buɗe fuska. Ya ƙarasa gaya mata, ita ma kuma ta ƙi. Daga ƙarshe sai ya ci nasara, dole sai rintse idanu ta yi tana sauraron shi a haka. Karon farko da suka soma haɗuwa da Ruƙayya ta yi wa Aisha, ta kwanta mata sosai, kamar yadda ita ma Anti Ruƙayya ta kwanta mata. Ta rasa inda za ta saka Aisha, ta lura akwai sabo da ƙaunar juna sosai tsakaninta da Khalifa. Yaranta kamar Aisha ta ƙwace su, yara masu kyau da tarbiyya. Tun Anti Ruƙayya na mata hira kan dabarun zama da miji, tana jin kunya har daga ƙarshe ta haƙura. A nan ta samu sirrika masu tarin yawa a wajenta. Ɗauko mata wannan ta sha, ɗauko mata wancan ta lasa, duk wasu haɗi na Larabawa ne. Sai da ta tsima Aishan da kyau cikin dabara don ta lura da take-taken Khalifa wanda ta fuskanci Aisha san bata san me yake nufi ba. Ana sallar magariba ta sanya Aishan ta yi wanka da kyau cikin ruwan turaruka, ta bata wata rigar bacci mai kyau, sai dai tana da ɗan kauri wanda ta sha turaruka kala-kala. Bayan ta gama shiryawa suna gefen gadon Anti Ruƙayya, Aisha na sauya wa ƙaramin yaron Anti Ruƙayya famfas. Khalifa ya shigo ɗakin, wanda ɗakin safaya ne na baƙi mata da ke cikin gidan. Duban shi Anti Ruƙayya ta yi sanda yake tsaye ya tokare bango da kafaɗarsa guda ɗaya, ɗaya yana tsaye a kan da ƙafarsa guda ɗaya, ɗaya yana tsaye a kanta. Hannunsa harɗe a ƙirji, ya ɗan shagala da kallon Aisha wanda Anti Ruƙayya ta gyara mata kanta, ya yi kyau ƙwarai. Yaya ne Alhaji Halifa? Sai ya saki ajiyar zuciya a ɓoye, ya maida kanshi gunta. Zuwa ne ki bani matata, tunda na fuskanci so ake a ƙure ni, ana zaton ba zan iya magana ba. Dariya ta saki, Allah ya baka haƙuri, Aisha tashi ki bi shi tun bai ɗauke ki da kanshi ba. Sauke ƙafar shi yana tattare hannuwan rigar shi, kamar kuwa kin san abin da nake nufi kenan. Kafin su ce me su duka ya ɗaga Aishan cak yana faɗin, Allah ya ba mu alkhairi, sai da safe anti. Kunya kamar Aisha ta yi mai saukin abin ɗaya, duka yaran antin na ɗakin su suna assignment. Tun daga hanya ƙamshin ta ya soma rikita shi, suna zuwa ɗaki ya ƙarasa birkice mata. Ranar ya more angwancinsa ƙwarai, ta so ta yi dauriya, amma daga ƙarshe sai da ta nuna raki. Duk da akwai sauƙi a kan karon farko, shi kam ji yayi kamar ranar yake ango. Washe gari ƙememe ya hana ta fita sai da ya sake morewa. Kunya ta sa ma ta kasa fita gaba ɗaya. ‘Yar halak, Anti Ruƙayya sai ga aiken breakfast ta turo babban ɗanta ya kawo musu. Ko da yamma da suka fito zai zaga da ita gari, anti fuskewa ta yi kamar ba a yi komai ba, wanda hakan ya sanya Aisha ta saki.
Kwanansu 7 a Dubai suna amarci sosai. Ran da suka dawo daga wani mall, tana fitowa daga wanka sai ga kiran wayar Hanan. Ta tsaya da tsane ruwan kanta da take yi, ta amsa wayar, ta gaya mata an dawo daga yajin aiki. An dawo daga yajin aiki. Suka ɗan taɓa hira, sannan suka yi sallama ta ajiye wayar, tana duban Khalifan da ke ninke kayan da suka cire shi da ita. Haka yake bai da ƙiwar aiki, wani lokaci har mamaki yake ba da, bai da girman kai ko kaɗan, baya jin ya yi wa iyalin shi aiki ko wata hidima. Wani abun ma kafin ta yi musu shi ya yi. Komawa gida ya zo kenan. Kaga, Hanan ce ta kira ni ta ce min an koma strike. Kan shi kawai ya ɗaga ya kalle ta, sai ya maida ya ci gaba da abin da yake ba tare da ya ce mata uffan ba. Kamar ma bai ji abin da ta ce ba. Duban shi kawai take, ta tabbatar ya ji ɗin, amma ba ta san me yasa ya yi banza da zancen ba. Sai ta ja bakinta ita ma ta yi shiru, ta ci gaba da sabgarta, sai dai jikinta gaba ɗaya a sanyaye yake. Har suka zo kwanciya jikinta a mace yake, yayin da shi kuma har a sannan bai ce da ita komai ba. Sai da ya gama addu'a kwanciya ya shafa, ita ma ya shafa mata sannan ya jawo ta jikin shi. A hankali can ƙasa ya ce da ita, kar ki wani zafafa da yawa, kar ki saka buri da yawa. Allah ya sani ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata a kanki. Ki ci gaba kawai da addu'a kan ki ci gaba da karatunki a Wudil. Idan babu alkhairi, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi shi alkhairi. Sosai gabanta ya faɗi, tana tsoro da fargaba fa ya ce ba za ta koma ba. Amma duk da haka sai ta danne kawai, tunda shi ne sila na komai, hatta da karatun nata ma. Cikin daren ta tashi a firgice sakamakon mafarkin da ta yi. Gidan Daɗi ya cika ana ta kuka, shi kuma yana zaune yana ta bin mutane yana ba su haƙuri. Ita kuma wai sai ta shigo ta faɗi tana kuka, sai ya ɗaga ta yana cewa ta faɗa kan maciji, sai macijin ya sare shi, shi ma ya faɗi. A nan sai kuma aka yo kan shi ana ta jijjiga shi, amma ya daina motsi. Tana cikin bawa Khalifan labari kawai sai ta saki kuka, har ga Allah zuciyarta ta yi gida a sannan. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya nuna mata sharrin mafarki ne, shi ya sanya ta ta yi alwala, shi ma yi suka tada sallar lafira har asuba. Bayan ta yi sallar ne bacci ya ɗauke ta. Tana farkawa kuwa layin Daɗi ta soma kira, babu jimawa ya ɗaga. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta saki sannan ta soma gaida shi. A sake yake amsawa, ta tambaye shi jiki, ya ce jiki da sauƙi sosai, don bai taɓa jin daɗin jikin nasa irin yau ba. Hira suka yi mai tsawo, sannan suka yi sallama, ta ce ya gaida mutanen gida. Ya ce za su ji, don Safiya ma mutuniyarta na kan hanya ta ce sai ta zo ta kawo masa wata dawuwar nama. Tana dariya ta ce idan ta zo Daɗi ka ce ta rage min. Yayi dariya yana faɗin shikenan kuwa za ta ji, sai wani lokacin kuma zan sake kira Daɗi anjima insha Allahu. Allah ya ba mu aron ran. Amin. Da haka suka rabu, Khalifa na tsaye saman kanta yana kallon ta yana dariya. ‘Yar Daɗi, kin kira shi dai, kin ji daɗi ko? Kuma kin ji lafiya lau yake, sharrin mafarki ne. Haka kawai jiya kika wani birkice, ina shirin da asuba a ɗan san min na ɗanɗana duka aka hana ni. Juya ƙwayar idanuwan da ta yi cikin kunya tana murmushi. Hankalina ya tashi yaya Khalifa, ina son Daɗi. Gefenta ya samu ya zauna, mutum ne na ƙwarai sosai. Daga haka hirar Daɗi ta ɓalle a tsakaninsu, kowannensu na tuna alherinsa gare shi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.